Munabba ya ce in aka ma mutum sihiri, abin da za a yi, za a samo ganyen magarya ne ƙwara bakwai, kauraye kauraye, wana tsantsan su kenan waɗanda sun nuna, su za a ɗauko a samo dutse. An samo dutse biyu sai a sa, in an samo shi sai a sa wannan ganyen na magarya ƙwara bakwai hadara kore, sai a samu wani dutsen. In an samu wani dutsen sai a dandake shi akan wannan dutsen. In an dandake sai a ɗauka, an ɗauka sai a sa a cikin ruwa. A wannan ganyen magaryan za a tofa ayatul kursi ƙafa ɗaya. Don an tofa sai a watsa a cikin ruwa. In an sa a cikin ruwa sai a ba mutum ya watsa a jikin shi sau uku, ya bi ko ina a jikin shi sau uku. In yayi wannan sau uku, sauran ya wanka da shi. To insha Allah ya zahabu ma bihi insha Allah, duk sihirin da aka mishi sai ya fita bi iznillahi, duk girman shi. Ko mahaukaci aka mishi sihiri zama mahaukaci, ana mishi wannan shikenan. Sai in ta ce mu aiki, ta ce ke aiki nan ko ina ki ce in miki aiki, kaga hankali ya dawo a wannan lokacin, ya gane abin da yake yi. Kaga nan aka wannan, to ba sai an nuna wai za a wai sai an je wai ana nuna kaskanci ba, wai ya dan ya haƙuri wai ha kala ma shi mai sirin ya je can da sirin nashi, ai an kada shi a nan. To ka gani, saboda haka wannan sihiri, irin wa'annan sihirin, to shi fa wa'annan shaidanu suke koya wa mutane. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a nan, yake faɗa mishi cewa su daina yin wannan sihiri. To ma to amma ji in sun yi sihirin, sun yi abin da za su yi, to fa ba za su iya cutar da ni ba illa bi iznillah, sai da Allah, sai Allah ya nufa za su cutar da mutum. Allah ya ce ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah, wa ma hum bidarina bihi min ahadin, ba za su iya cutar da ko mutum ɗaya ba illa bi iznillah, sai Allah ya nufa su cutar da shi. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, su fa suna koyan abin da ba amfanin su zai ba, cutar da su zai ma. Walaqad alimu, sun san da cewa laman ishtarahu, duk wanda ya koyi sihiri, ma lahum fil akhirati min khalaq, ba su da wani rabo a lahira. Wala bi isa ma sharu bihi anfusuhum, kuma ya munana abin da suka siya ga kawunan su. Amma fa law kanu alamun, da a ce sun san da haka. Allah ya ce walau annahum amanu wattaqaw lamasubatan ala ma bismillah.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walau annahum amanu wattaqu lamasubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Allah ya ce walau annahum amanu, da a ce su Yahudawa da shi nan amanu sun imani, wattaqu lamasubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Da a ce sun san haka, sun imani, suka fitar da tsoron ko wani mai sihiri ko wani shugaba da zai kashe su ko za a musu wani abu, duk su kale wata kai su tsoron Allah. To ai ko lama su batun ladan da za su samu a gun Ubangiji, lama su batun min indillahi khair, ladan da za su samu a gun Ubangiji ya fi musu akan ko dan za a musu azaba ko dan su sihiri a ba su wani abu. Ladan Ubangiji min indillahi khair shi fi musu. Amma fa law kanu ya'lamun, Allah ce da a ce ya'lamuna sun san abin da suke yi, to ko da ba za su je su nemi wannan sirin ba. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum amanu wattaqu lamusubatun min indillahi khair. Wa amma su ai su suna tsoron wai in ba su sirri ba ko dan za a musu azaba ko na abin kai su maganan Allah, tun da Allah ya ce walau annahum amanu wattaqu lamusubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun, tun da Allah ya ce to sai su yakan su cire tsoron ko dan ko wani azaba, ai ladan Ubangiji khairun shi yafi akan azaban da za a musu na mutane. Ka gani, saboda haka tsoron da suke kawai dan tsoro ne, dan dai gaskiya ladan Ubangiji su ma sun san yafi. Domin wata rana ya taɓa faruwa wani sarki yana da mulki, inda mulki ne shi ma ɗin yana haka ne, shi wannan sarkin kamar Fir'auna ne, yana Fir'auna yake da shugabanci, ya ce a mishi wannan, ai wancan, ai wancan, yana azabtar da mutane, yana cewa za a azabtar da wannan ba, to shi ma haka wannan sarki yake. To wanda kuma wannan kissa ya zo a cikin Riyadus Salihin ne. To wannan sarki sai yana da To shi wannan sarkin akwai yana da wani babban mai mishi sihiri. To mai mishi sihirin nan yana umurtan shi da yi mishi sihiri da zai ƙara yin girma a gurin mutane. Ana mishi sujjada, ana mishi bauta. A a a a a. A su ko mutane sai suka dinga mishi sujjada bayan akwai mai mishi sihiri. Kaga kuma Allah ya ce su daina, amma su kai sai ya samu mai mishi sihiri. Sihiri, sihiri, kullum ana cikin sihiri. Tun yana ɗan saurayi wannan mai sihirin yake wa sarki sihiri. Har aka kai lokacin da ya tsufa kutuf, mun fa yanzu ba daina sihiri ba. Kaga aka yi zuka da wama. Sai shi mai sihirin na ya ga fa akwai alamun mutuwa a tattare da shi, ya fa tsufa. Sai ya ce akwai abin da zai bari ya faɗa ma sarki ya zaɓi wani ɗan saurayi, wani shabbin ɗan dai saurayi haka mai shabbin, wanda duk abin da aka yi sai ya ɗauke shi sama, ya shiga da shi ƙwaƙwalwa. Ya ce abin da zai yi kenan. Ha, sai je gurin sarki ya ce to ya sarki, ya keɓance shi ya ce na fa kusa mutuwa, na tsufa, ka samu wanda zai dinga zuwa ina koya mishi sihiri da na kusa mutuwa. Ki ce ka kusa mutuwa? Ya ce ai na kusa mutuwa, saboda kada in mutu ya zama ba ka da wannan giman, za a fare na maka sujjada amma ba a bautan ka, to ka samu wanda zan koya mishi. Ya ce no problem, ba matsala, ai je ka kawai. Sai sarki ya yi tunani, ya yi tunani, shi ya rasa dai ma zai aika. Sai ya tunani ya ga akwai wani yaro, wani ɗan gulamun, wani yaro mai ƙarfin ƙwaƙwalwa. Sai ya ɗauki wannan yaron ya ce zai dinga zuwa daji kaza a doki, kada bai dinga faɗa ma kowa, shi kaɗai da sarki suka san abin da suke yi. Ka gani, Allah ya ce su daina wannan sihirin, amma shi kawai a dinga yin sihiri, sihirin kawai. Amma Allah kuma ya hana su akan yin wannan sihirin. Ya ce abin da za a yi, ya ce ai shi kenan sarki. Suka ɗau hanya, yaron nan kullum yana zuwa a dokin shi, yana zuwa gurin mai sihiri. Mai sihirin ne yana koya miki sihiri, yana fahimta kuma. Ana cikin haka sai wata rana ana yaron ya zo zai wuce, sai ya haɗu da wani malami. Ya haɗu da wannan malamin, shi kuma malamin nan zu ilimin ne, in dai ilimi ne a ya ƙware a nan, in dai ilimi ne na addini da tauhidi ya san wannan. Sai wannan yaron sai ya gama da shi kawai, sai ya dinga tsawa yana jin abin da malamin nan yake cewa, sai tafi abinsa dai. Don haka kawai sai ya saba. A zama duk kafin ya je gurin bokan nan sai ya tsaya gurin malamin nan ya ce to na zo neman ilimi. Sai malamin nan ya mishi bayani akan Allah, gashi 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 tauhidi gashi. Yaron nan yana yin ilimi abunsa, in ya gama sai ya je gurin boka sai ya ce na zo neman ilimi. Sai ya ce me yasa kai latti? Sai shiru, bai san me zai ce ba. Boka ya tsutsule shi, mishi duka. Yaron nan ya ji in an gama mishi wannan ɗan shabu ɗin ɗan saurayi, sai an gama karanta mishi, in zai koma gurin sarki sai ya ƙara zauna gurin malamin nan a mishi karatun da yake mishi, ya mishi mishi. Sai in lokaci ya tashi ya je gurin sarki.